Hausa abar alfaharinmu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Birtaniya domin gudanar da ziyarar aiki. Rundunar 'yan sanda ta jihar Borno ta tabbatar da mutuwar mutane 23 yayin da wasu ɗaruruwa suka jikkata sakamakon harin bom da aka kai a jiya. Gwamnatin jihar Sokoto ta ba da wani tallafi ga marayu da kuma mata marasa galihu a faɗin jihar, shirye-shirye da ake na bikin sallah ƙarama. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar birnin tarayya Abuja zuwa wato ƙasar Birtaniya domin gudanar da wata ziyarar aiki wadda sarkin na ƙasar Birtaniya King Charles ya gayyace shi tare da uwar ɗakin sa Queen Camilla. A cikin dai tawagar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai mai ɗakinsa da kuma saura wasu daga cikin makarraban gwamnati. Shugaba Tinubu ya bar Najeriya ne a yau da na ƙarfe 10 na safiyar yau Talata. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Taiwo Oyedele a matsayin ministan ƙasa a ma'aikatar kuɗi. An gudanar da takaitaccen bikin ne a ofishin shugaban ƙasa a yammacin ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Taiwo Oyedele ya maye gurbin Doris Uzoka Anite wadda aka sauya mata wurin aiki zuwa matsayin ministan ƙasa a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ta ƙasa. Ga ci gaban rahoton.
Sabon ministan ya maye gurbin Doris Uzoka Anite, wadda aka sauya mata wurin aiki zuwa ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki a matsayin ministar ƙasa. Sauyin na daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka domin inganta tafiyar da harkokin tattalin arziki da kuma ƙarfafa tsarin kuɗi na ƙasa.
A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta tabbatar da mutane 23 ne suka rasa rayuwarsu yayin da mutum 108 suka samu munanan raunuka sakamakon wasu hare-haren bam-bam da aka kai a birnin Maiduguri na jihar ta Borno. Wannan al'amari dai ya faru ne a jiya a kasuwar Monday Market da kuma wani ɓangare na wato asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da kuma wajen wato unguwar Post Office a duk dai a birnin na Maiduguri. Ga ci gaban rahoton.
A cikin wata sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ASP Nahum Kenneth Daso, ya ce jami'an tsaro, ciki har da rundunar 'yan sanda na musamman, sojoji da sauran haɗin gwiwar jami'ai, an gaggauta tura su zuwa wuraren da lamarin ya shafa, inda aka killace wuraren tare da bincike daga sashen kula na abubuwa masu fashewa domin tabbatar da cewa ba sauran barazana. Kwamishinan 'yan sanda Naziru Abdulmajid, wanda ya ziyarci wurin, ya jajanta wa waɗanda abin ya shafa da iyalansu, tare da tabbatar wa mazauna yankin ƙudurin rundunar wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Masu ba da agajin gaggawa, ciki har da NEMA da SEMA, sun kwashe waɗanda abin ya shafa zuwa asibitoci inda suke samun kulawa. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo yayin da aka ƙara tsaurara matakan tsaro a faɗin Maiduguri domin hana sake faruwan irin wannan lamari, tare da ci gaba da bincike domin gano waɗanda suke da hannu a harin. An buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankulansu tare da kai rahoton duk wani da ake zargi ga jami'an tsaro. Ƙarshen rahoton kenan.
A ci gaba da shirye-shiryen fara bukukuwan ƙaramar sallah da ake kai, gwamnatin jihar Sokoto ta ba da wani tallafi ga yara marayu da ke zaune a gidan kula da su, wanda suka hada da kayayyakin sawa wanda gwamnatin ta jihar Sokoto ta samar. A wani ɗan ƙaramin biki da aka gudanar a jihar ta Sokoto, gwamnan jihar ta Sokoto Aliyu Ahmed ya yi kira ga mutane, ɗaiɗaikun mutane, da su ringa amfani da irin wannan dama Wajen taimakawa gwamnati domin isar da hannun wato taimako ga waɗanda suke da buƙatar shi a cikin al'umma. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na ɗauke da cigaban rahoton.
Tun bayan hawansa mulki a shekarar 2023, gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta mayar da bayar da kayan sallah ga marayu a jihar al'ada a kowace shekara.
Muna yaba mata da mu jinjina mata game da wanga gagarumin aiki da ta yi na taimakon ta nuna mana mu marayu ne 'yan gata.
Yanzu ni ba maraye ba ne, ina da uwa, ina da uba. Sunan babana Ahmad Aliyu Sokoto, sunan mamata Hajiya Asabe Balaraba, don sun gama min komi.
Allah ya ma rayuwarsa albarka. Mun gode, muna mai ƙara godiya gare su da babanmu gwamna.
Gwamna Ahmad Aliyu ta bakin wakilinsa ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na kula da walwala da jin daɗin marayu.
Don Allah ya ƙara ƙarfafa gwamna, ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ayyuka na alheri da yake yi a wannan mara ta farko, kuma ya ba mu nasara a mara ta biyu, kuma ya ƙara tabbatar da cewa ayyukan alheri da ake ga al'umma an ci gaba da yin su. Wa'annan kayayyakin da aka sayi kayan ba na marayu ba ne, na masu uba ne, saboda ko mai uba da uwa ya kashi wannan.
Kwamishiniyar harkokin jin ƙai da walwalar jama'a Asabe Balarabe ta buƙaci waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da kayan yadda ya dace. Ta bayyana cewa yanayin rayuwa da ilimi da abincin yaran sun sami gagarumin tagomashi sakamakon shugabanci na tausayi na Gwamna Ahmad Aliyu.
Ina mai godiya gare shi, sannan kuma ina jan kunnen waɗanga yara saboda Allah su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah su kuma gode ma Allah da ni'imar da ya yi musu. Gwargwado da bisa ga abinci, sutura, wurin kwanci da kula da lahiyarsu da wasu abubuwansu na jin daɗin more rayuwa, gwargwado gwamna bakin ƙoƙari na yana yi.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ma ta alkawarin ci gaba da baiwa shirye-shirye da ke da nufin inganta rayuwar marayu a jihar Sokoto cikakken goyon baya.
Duk 9 point agenda har da ma ƙari bisa ga 9 point agenda da mai girma gwamna ya riga ya taɓa ko'ina, wanda yake wannan gwamnati sai dai mu ce Allah san barka, kuma Allah ya nuna muna an maimaita. Don haka ina kira ga masu hannu da shuni da Allah gwargwadon hali kowa ya taho ya abin da ya iya gwargwadon hali.
Wannan tallafi na daga cikin faɗaɗa ƙudurin gwamnati na bunƙasa walwalar jama'a da kuma kula da marasa galihu a cikin al'umma ba tare da nuna bambanci ba. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Samun ingantaccen harkokin kiwon lafiya ga waɗanda suke zaune a karkara na ɗaya daga cikin al'amarin da ke barazana ga rayuwarsu, musamman ma mata da masu buƙata ta musamman. Domin cike wannan gibi, ƙungiyar wato mata likitoci ta ƙasa tare da haɗin gwiwar wani kwamiti na mata ma'aikata kiwon lafiya sun samar da wani shiri na ba da magunguna kyauta a wasu ga mata fiye da mata 30 a wasu yankuna na jihar Kaduna. Wannan shiri dai an samar da shi ne domin tabbatar da kuma lura da lafiyar matan, musamman ma mata da kuma masu buƙata ta musamman. Wakiliyarmu Umaima Shehu na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mata masu buƙata da dama na ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen samun ingantattun ayyukan kiwon lafiya sakamakon rashin kuɗi, tsangwama da kuma rashin samun damar zirga-zirga. Waɗannan matsaloli kan hana su neman kulawar lafiya a kan lokaci, lamarin da ke barin da dama cikin haɗarin kamuwa da cututtuka ba tare da samun magani ba. A bisa wannan ne ƙungiyar likitoci mata ta Najeriya M1 tare da haɗin gwiwar kwamitin gudanarwa na ƙasa kan kula da lafiyar mata suka shirya wani shirin bayar da kulawar lafiya ga mata masu buƙata a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna, ƙarƙashin taken "Bayar domin a samu", wato Give to Gain a turance.
Shine ne mun yi wannan shekara mu shiga cikin masu buƙata, su ma za su ci amfani medical women.
Musu wannan gwaje-gwajen kyauta. Sannan kuma akwai likitoci fanni daban-daban wa'inda za su duba su, duk mai damuwa, kowace irin damuwa gare shi za a duba shi, wa'inda za mu iya magancewa a nan za mu ba su magani kyauta, wa'inda ba za mu iya magancewa ba kuma za mu tura su inda za su samu kulawa ingantacce, kuma za mu bibiye su Domin mu tabbatar cewa wannan haɗaka da muka fara yi da wa'innan mutane ya zama mai ɗorewa, ba wai a yi shi a nan a bar shi a nan ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin bayan samun dubawar likitoci kyauta, magunguna da kuma shawarwari kan kiwon lafiya, sun bayyana godiyarsu ga masu shirya shirin, inda suka ce wannan taimako ya zo a daidai lokaci kuma yana da matuƙar tasiri.
Daɗi sosai, musamman da wa'innan mutane ba su manta da mu ba, mu mutane masu nakasa. Mun ji daɗi sosai kuma muna godiya.
Na kasance mai matuƙar farin ciki. Akwai gwajin haƙori da sankarar bakin mahaifa da aka yi mana. Ina miƙa godiyata ga shugabannin wannan ƙungiya.
Ƙungiyar Likitoci Mata ta Najeriya M1 ta ce shirin na da nufin inganta damar samun kulawar lafiya ga mata masu naƙasa, tare da ƙarfafa tsarin kiwon lafiya mai haɗa kowa da kuma ƙarfafa al'umma su tallafa wa rukunin mutane masu rauni. A Kaduna, Umaima Shehu Ahmed, labaran NTA.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakata.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa sun yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma hukumomin da ke kula da wato da ke kula da kogunan Haɗeja Jama'are da su kawo musu ɗaukin gaggawa don ceto su daga halin barazanar shafewar gonakinsu. Wakilinmu Aminu Aminu ya kai ziyarar gani da ido a yankin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Yankin ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa na ɗaya daga cikin manyan wuraren noma a jihar, wanda aka fi sani da yanki mai albarka da yalwar noma da kuma yawan jama'ar da ke dogaro da kansu ta hanyar noma. Sai dai a halin yanzu yawancin madatsun ruwa da gwamnatin tarayya ta samar a yankin na fuskantar matsaloli daban-daban, ciki har da ginin da ba a kammala ba, rashin kula da su yadda ya kamata, da kuma rashin ingantacciyar kulawa daga hukumomin da ke da alhakin kulawa da madatsun ruwan.
Zuwa ma a zo a yi noman rani ma ya fi wannan fita ɗin riba. To matasa da yawa sun zauna sun ci gaba da wannan harka ta noman rani ɗin domin su riƙe kansu su kuma riƙe 'yan uwansu, su rayu a cikin 'yan uwansu ba tare da sun tafi wasu gurare ba. Kiranmu ga gwamnati shine wannan dam ɗin, kamar yadda muka samu labari, har yanzu ba a kammala shi ba. To muna kira ga gwamnati a zo a ƙarisa mana wannan dam ɗin, a sake faɗaɗa shi. Akwai inda still ba da zurfi sosai. Idan aka ƙara zurfinsa kuma zai taimaka ruwan ya riƙa daɗewa. A kuma ƙara faɗinsa, shi ma zai sa ruwan ya riƙa daɗewa yana shekara, mutane suna ƙara abin ɗinsa sosai.
Alhamdulillahi, kashi 99 cikin 100 na mutanen Basirka dukkan mu manoma ne. Kuma kamar yadda muka fahimta, ita gwamnatin tarayya a wannan lokacin ta ba da muhimmanci a noma. Akwai hanyoyi da gwamnatin tarayya za ta tallafa mana wajen noma a wannan yankin namu. Wannan dam ɗin da Allah ya ƙaddarta muka same shi, muna godiya, amma har yanzu akwai buƙatu a kansa. Duk yanda ka samu dam, ana masa hanyoyi na ruwa wanda zai ja ya kai cikin gonakai. Wannan dam ɗin namu kuma ba shi da wannan hanyar. Da haka duk manomin da ya zo zai yi aiki, akwai gagarumar matsala. Aƙalla sai ka nemi mesa.
Me yasa nan wani za ka kai gonar ka sai ka kai yadi 150, wani ma sai ya kai yadi 200, wani 300. Da haka wanda yake ba shi da ƙarfin jari yana ji yana gani yana son yin noman, amma sai dai ya haƙura.
Wurin nan ba ƙaramin guri ba ne, kaga wannan hanya? Yau da a ce ran Asabar ka zo ka nan, za ka tabbata wannan gu ba ƙarami ba ne. Kuma mota da za ta bi gun nan, da dai babura a gun nan, da mutanen ƙasa, duk wanda ya zo nan ya tsaya zai fuskanta gurin nan ba ƙarami ba ne, to amma an takura jama'a. Allah bai nufa an gyara musu ba.
To menene kiranka ga gwamnati, roƙonka ga gwamnati?
Roƙona ga gwamnati, Ubangiji Allah i ba ta damar da za ta zo ta yi mana wannan aiki, mu ji daɗin rayuwar mu ma. Idan aka zo aka yi mana wannan aiki, mu ma mun ji daɗin rayuwar mu, mun san an san da mu kenan. Yauwa, mun san an san da mu, amma wannan aiki bai yi ba. Gaskiya mu fa muna bayan ƙasa ne, wallahi muna bayan ƙasa.
Duk da waɗannan ƙalubale, mazauna yankunan sun ce har yanzu suna matuƙar dogaro da madatsun ruwan domin noman rani, kiwon dabbobi da kuma harkokin kamun kifi. Manoma a yankin Hayin Warji ma sun bayyana damuwarsu kan mummunan yanayin wasu daga cikin madatsun ruwan, inda suka bayyana cewa rashin kulawa yadda ya kamata ya jawo yawaitar ambaliya lokaci zuwa lokaci. Sun kuma ƙara da cewa ambaliyar ruwan na yawan lalata ɗaruruwan hekta na gonaki a yankunan Zandam Nagogo. Sun yi imanin cewa gyara da kuma kulawa da madatsun ruwan yadda ya kamata zai inganta yawan amfanin gona tare da ƙarfafa bunƙasa tattalin arziki a dukkan faɗin yankin.
Wannan waje shi ne ake kiransa kogin Gwaram. Daga nan sassan ruwa ya zo yake wucewa ta bayan garin Zandam ta Gabas, sai ya wuce ta can har irin jihar Bauchi. Da ya zo nan sai mana abin da ake kira ɓarkiya da Hausa. Ma'ana, saboda hanyar can ta yi tudu, sai ruwan ya fasa, sai ya sake hanya, ya buɗe sabuwar hanya, sai ya nufi garin Zandam ta Gabas. A ganin hanyar ya ci gonaki masu tarin yawa, dubban gonaki da ya wanke su, ya ɗebe ƙasar, ya je kai su kan wasu gonakin ya maka, ya ya kashe gona. In an je gaba can muna da wata fadama mai tarihi da ake kiranta Zandauru. Shi kansa asalin garin ma ya samo suna daga wannan fadamar ne. Ɗimbin tarihin ta, waje ne da ake so ake noma sosai. Kowa ya san garin Zandam ta Gabas, ya san shi gari ne mai kifi da noman shinkafa. Wannan fadamar, sanadiyar wannan barkiya da aka samu, ta ɗebi ƙasa, ta ɗebi yashi, ta je ta cike gonaki, har kanta fadamar ta je ta cike ta. Yanzu ɗan ruwan da ya rage a fadamar, ko yaran ƙana ba su yi su wanka a wajen ba.
Zo kuka ga wannan fadama. Wannan fadama da aka buɗa ta, tabbas ta ɗauki nauyi mai yawa a tsakanin manoma da masunta. Tabbas wannan fadama tana da tasiri, kuma mun ga tasirinta musamman ga matasanmu marasa aikin yi, sun samu aikin yi, kuma masunta ma sun samu aikin yi. Nan akwai masunta sama da ɗaruruka da mu da zagiyar mu duk a nan suke taruwa suke cin abincinsu lokaci yayi. Mun gode wa Allah a haka.
Manoman sun kuma bayyana cewa farfaɗo da madatsun ruwan zai taimaka wajen rage ƙaura daga karkara zuwa birane tsakanin matasa. A cewarsu, idan matasa suka bar ƙauyuka zuwa birane, wani lokacin hakan kan jefa su cikin matsalolin zamantakewa kamar shaye-shaye da kuma shiga ƙungiyoyin aikata laifuffuka. Aminu Aminu, labaran NTA.
An bayyana ƙarancin shiga mata da kuma matasa a harkokin siyasar ƙasar nan a matsayin babban ƙalubale da ke kawo tawaya dangane da yadda ake gudanar da harkokin shugabanci a Najeriya. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye ya ba mu rahoton cewa wannan shine matsayar da wata ƙungiya ta mata da matasa Kiristoci a jihar Sokoto suka cimmawa a lokacin wani taro da suka gudanar a jihar ta Sokoto. Ga ci gaban rahoton nasa.
To speak about building the future of Nigeria.
Shirin wayar da kan matasan Kirista da mata kan harkokin siyasa an shirya shi ne domin haskaka muhimmiyar rawar da waɗannan rukunoni biyu za su iya takawa wajen tsara makomar siyasar Najeriya idan aka wayar musu da kai tare da ƙarfafa musu gwiwa.
Muna son siyasan da za a yi kowa da kowa. Kada a barka a baya, kada a barki a baya. Wanda ya cancanta yana iya jagorancin ƙasan ga a hito a zabe shi. Mu damuwarmu shine Najeriya mu goyi baya wanda ya cancanta, wanda yake iya tuka wannan mota ta Najeriya ya kai ta inda za a yi nasara.
Ƙara yawan shigar mata da matasa cikin tsarin siyasa ana kallon hakan a matsayin muhimmin mataki wajen ƙarfafa haɗin kai a harkokin mulki da zurfafa dimokuraɗiyya da kuma inganta canji mai ma'ana a cikin al'umma.
Elections are won, how powers are used.
A cikin wata kasida mai taken "Shigar mata da matasa cikin siyasa, mafita ga ci gaban dimokuraɗiyya", mai gabatar da kasidar ya jaddada buƙatar ci gaba da ilmantar da jama'a kan harkokin zamantakewa da siyasa domin baiwa matasa damar shawo kan ƙalubale irin su tsadar fam na takara da tasirin ubangidan siyasa da kuma cuwacuwar siyasa. Gabatarwar ta kuma ƙarfafa mata da matasa su riƙa hulɗa da manyan 'yan siyasa tare da shiga cikin harkokin yanke shawara domin ba da gudunmawa mai ma'ana. Shirin, wanda ya tara mahalarta daga sassa daban-daban na al'umma, ya kuma samar da wata dama ga mata da matasa su nuna haɗin kai tare da ƙarfafa juna su ƙara ba da gudunmawa a harkokin siyasar ƙasa.
To yana da kyau a ward level, a local government level, state level, duka in ana taro kamata matasa su nuna kansu, ba kawai sai lokacin rikici da wasu abu shine za a ga matasa ba, amma lokacin da ana tattaunawa a siyasa ya kamata matasa su ma suna ciki domin a yi da su.
Ke ana tsammanin matasa su fito cikin ƙarfinsu su yi participating cikin harkokin siyasa, saboda ta nan ne kawai za a iya jin muryansu ko kuma damuwowinsu da.
Wannan ci gaba na zuwa ne a daidai lokacin da harkokin siyasa a faɗin ƙasar ke ƙara kankama a yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
To daga wannan kuma za mu leƙa ɓangaren wasanni domin jin abubuwan da suke wakana a duniyar wasanni.
Mambobin matuƙa keke na jihar Kaduna wadda aka fi sani da Speed Team sun gudanar da rangadin tuƙa keke a wasu sassan jihar Kaduna domin shirye-shiryen wata gasar da ke tafe. 'Yan wasan sun fara rangadi ne daga Sabo, sannan suka wuce ta Barnawa da Station Roundabout kafin suka ci gaba zuwa Unguwar Rimi, daga bisani kuma suka bi ta Karji yayin da suke dawowa zuwa Sabo. Wannan atisayen tuƙa keken wani ɓangare ne na shirye-shiryen ƙungiyar domin gasar Eco Tour Gran Fondo da za a gudanar a jihar Ondo. Ana sa ran gasar za ta haɗa 'yan tuƙa keke daga sassa daban-daban na Najeriya, inda za su fafata a gasar tseren keke ta kan titi. Ana shirya wannan rangadi ne domin taimakawa 'yan wasan su ƙara ƙarfin juriya da daidaituwar aiki tare, yayin da suke ci gaba da shirye-shiryen shiga gasar. Ƙarshen labarin kenan.
To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare tare da wakiliyarmu Aisha Mai Gari Kanna.
To madalla Hassan, jama'a assalamu alaikum, ga labarin ƙasashen ƙetare wanda ni Aisha Mai Garkanna zan gabatar. A daidai lokacin da rikici ke ci gaba a Gabas ta Tsakiya, Amurka da Isra'ila sai kuma Iran a gefe ɗaya sun ci gaba da kai wa juna farmaki ta hanyar amfani da jiragen yaƙi da kuma makamai masu linzami. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da Ahmad Umar Kudan.
Ƙasar Isra'ila ta tabbatar da kai hare-hare cikin Iran a ranar Litinin a birnin Tehran, kuma lalle masu aiko rahotanni daga can sun tabbatar da jin ƙaran fashewar abubuwa a birnin. Wannan karo ma Iran ta ci gaba da mayar da martani, inda a tsakiyar rana aka rawaito cewa wasu makamai masu linzami da aka harbo daga Iran sun fada birnin Jerusalem. Mintuna kaɗan bayan da mahukuntan Isra'ila suka hura jiniyan nan da ke sanar da jama'a cewa su ruga su shiga ramukan da aka haƙa domin ɓoyewa, saboda an hango cewa ga wasu makaman nan tafe daga ƙasar Iran. Haka zalika wasu makamai da ake kyautata zaton cewa daga Iran ne suka fito sun afkawa cibiyoyin kasuwanci da na man fetur da ke ƙasashen Larabawan yankin Gulf, Ƙasashen da Iran ke cewa tana da tabbaci mafi yawan hare-haren da ake kai mata ana tsara su ne daga can. Idan mun dawo nan Afirka kuwa, shugabar ƙasar Tanzania ta bayyana cewa ma'aikatan lafiya bakwai ne suka mutu a lokacin wata iska mai ƙarfi da ta kifar da kwale-kwalen da ke ɗauke da su a rafin Tanganyika. A wata sanarwa da ofishin shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan ta fitar, na nuna cewa ma'aikatan na kan hanyarsu ne don duba marasa lafiya a ƙauyen Kanguka da ke can iyakar Tanzania da ƙasar Burundi a lokacin da lamarin ya faru. Sanarwar ta ce an samu nasarar ceto mutane 14 kuma suna samun kulawa a wani asibiti da ke yankin. Ƙasashen gabashin Afirka dai na fuskantar mamakon ruwa a 'yan kwanakin nan, inda ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa ke ƙara haɓaka, inda mutane sama da 80 a kudancin Habasha suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama kuma suka samu raunuka da asarar rai a sakamakon ambaliyar ruwa a Kenya. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla, gaida Aisha da labarin ƙasashen ƙetare. Daga wannan kuma sai hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Laraba 18 ga watan Maris za ta kasance. To masu kallon mu, duka duka iya abin da muke ɗauke kenan da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kada ku manta, kamar kullum za ku iya bibiyar labaran namu da ma wasu daga cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube a kodayaushe kuma a lokacin da kuke buƙata. Suna na Sarabi Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa. Masalam.